Yunƙurin zubar da mutuncin wani babu gaira babu dalili, durƙusar da abokin kasuwanci, ƙulla makirci don raba wasu makusanta, ko juyar da kyakkyawar dangantaka zuwa mummuna, zalunci ne. Ubangiji shi ne mai ɗaukakawa, kuma shi yake ƙasƙantar da duk wanda ya so ya ga ya ƙasƙanta. Don haka duk wanda ya ɗauki aniyar ƙasƙantar da wani ta hanyar addu'a, sihiri, tsafi ko makirci, haƙiƙa ya tunkari hanyar halaka kuma ya saɓa wa Allah. Sannan makomar abin da ya aikata ba ta taɓa haifar masa da ɗa mai ido. Daga ƙarshe, ko dai reshe ya juya da mujiya, ko kuma mutum yana ji yana gani abin da ya fi ƙarfi ya gagare shi. Wannan ma kaɗan ne daga cikin sakamakon fushin Ubangiji ga masu aikata zalunci kan bayinsa. Don haka duk wani mai mummunan shiri kan mutane ya kuka da kansa, domin akwai ranar da zai afka cikin ramin da ya haƙa da kansa don wasu su faɗa. Masu shirya mana mugunta na ɓoye da na fili, ya Allah, ka rushe shirinsu kuma ka juyar da mugun nufinsu kansu. Idan kuma za su shiryu, Allah ka shirye su. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.